من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya haɗa mu da masoya na gari. Allah ka haɗa mu da masoya na gari. Allah ya muku albarka duk inda kuke a duniya, masoyan Tilawa TV da masoyan Akarami. Alkhairin Allah ya kai muku duk inda kuke. Muna ganin saƙonni, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci da addu'o'i da ake mana, kuma a ci gaba da haƙuri da mu da ba mu uzuri. Muna roƙon Allah ya haɗa mu a inda za mu yi fara'a gaba ɗaya cikin Jannatul Firdausi. Amin summa amin. Kwanakin baya na haɗa wani taimako kamar yadda nake magana akan abin da ya shafi matsewar 'ya mace. Na yi bayani sosai akan abin da ya shafi matsewar da wanda kuma matsewar zai musu amfani. Akwai wanda duk abin da za su yi na matsi ba zai musu amfani ba, saboda haka halittar su take. Kuma sun yi maganin dama sau da yawa za ka ji suna cewa, "Malam, mun yi, mun yi, bai ba." A to ku yi haƙuri, haka halittar ku take. Duk abin da kuka ce za ku yi ba zai muku ba, saboda halittar ku gurin haka Allah ya halicce shi, ba wai daga baya ba ne. Akwai wanda daga baya ne suke buɗuwa sanadiyar haihuwa ko sanadiyar ɗinki ko kuma sanadiyar wani abu wanda ya shafi ƙarfi ko zama kan tiles ko yawo ba pant ko yawo ba takalmi. Akwai abubuwa da dama da na lissafa wanda duk wanda suke bibiyan bidiyoyi na za su ji bayanin da na yi akan abin da yake assasa buɗewar gaba. Akwai kuma a'a wadda ita haka ba, wato daga baya ne, bayan mai gidan ya sadu da ita ana samun matsalar wato rashin daidaituwa. Wannan bayani yana da muhimmanci. Abu ne wanda ake yi a sirri, kuma abu ne wanda ba wanda zai ce ga abin da ake ciki sai lokacin da aka haɗu. Shi yasa kakanninmu na da idan mutum ya kawo mata zai aura sai su ce wannan ba daidanka ba ce. Akwai wani ilimi wanda ake da shi wajen gane matar da zai zamanto wato daidanka ce. Wannan karatun mai tsawo, wato yana da tsawo. In na ce zan yi shi ma lokacin sai ya ƙare. Akwai namijin da wannan mata ita ce daidai da shi. A wannan ilimin da ake hasashe, amma hasashen yana tabbata, saboda in aka yi hasashen abu 10, in Allah da za ga abu takwas an cimma wannan karatun. Mutum mai tsawo mai ƙiba akwai matar da ya kamata ya aura. Mutum mai tsawo mara ƙiba akwai matar da ya kamata ya aura. Mutum mai ƙiba gajere akwai matar da ya kamata ya aura. Mutum gajere mara ƙiba akwai matar da ya kamata ya aura. Wannan karatu ne na gaya muku mai girma. Mace mai tsawo mai ƙiba giant akwai size ɗin namijin da ya kamata ta aura. Mace mai tsawo mara ƙiba akwai size ɗin namijin da ya kamata ta aura. Mace mai ƙiba gajera akwai namijin da ya kamata ta aura. Mace gajera mara ƙiba akwai size ɗin namijin da ya kamata ta aura. Wannan kuna son wannan karatun sai kun biya. Aji ake buɗewa a yi wannan karatun. Tsada gare shi. Aha, kamar ki je ki ta wannan sweetie na, honey na, fulawa tina, ki je ki ɗauko, sai an zo an fara zama ki fara kiwon lahini, gaskiya ni yana takura mun, ban san haka yake ba, kaza kaza kaza, ya fi ƙarfi na, waye waye ya mutu. Wato akwai karatu mai girma wanda ake yin shi, kuma muna nan muna shirye-shiryen buɗe shafi wanda za mu yi irin wannan karatuttukan, wanda in mun ga zai yiwu mu yi shi a shafi za mu yi shi, domin social media ta zama musifa. In kuma mun ga a'a waɗanda muke rayuwa da su a garin da muke za mu iya buɗe wannan guri wanda za mu iya wannan mu ba da wannan gudunmuwa za mu yi. Muna nan muna tunani akan haka shi ma in zai yiwu. Aha, domin dole ne a riƙa yi ana yi ana taka tsantsan. Kar ka zo ka haifar da wata ɓarna kuma a ban ƙasa. Kai kana tunanin gyara sai kuma a ɗauki wannan gyaran a karkatar da shi zuwa a akasin haka. Allah shi datar da mu. Abin da nake magana shi shine kan maganin matsi.
Abi.
وأمي يا رسول الله.
Kai, ku dakata ku saurara, abin nema ya samu. An yi wa budurwar ƙauye toshi daga tari, ta ce dama baba na nema. Ai idan ba ku sani ba, to ku sani, tattakun tafiya ta miƙa daga ka saukar jirgi, ƙoƙarin ƙarin kullawa ne. Ingantaccen zance kuma ya tabbata. Yayi niyya, ya shirya zai buɗe katafarar reshen sa a ƙasar Saudiya a garin Makka. Turka shi wa kenan? Shahararren fitaccen sanannen mai ba da magungunan gargajiyan nan ne, Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV. Tilawa TV, Tilawa TV din da kuke mata kallon kai kawo baje na mujiya kuru-kuru, babu sammatsin sunkurin sauti, babu ranka da mabasaja. I shi din da Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV zai buɗe katafarar reshen nasa a garin Makka, ƙasa mai tsarki. To ina kuke ma'abota kallon Tilawa TV waɗanda suke a Saudiya, Makka, Madina, Jidda, Dahir, Tabuka, Riyadh da sauran garuruwa? Babu shakka wannan babbar dama ce a wannan katafaren reshen da za a buɗe. Shikenan kun huta, ai wata ya warwar gaje wahala karsashin kakkaɓe kasala. Babu shakka Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV, wannan reshen da zai buɗe a garin Makka a ƙasar Saudiya gata ne zai muku, ku yi rababin ribata. Domin kuwa a reshen zai samar da magunguna a ƙasar ta Saudiya kamar ɓangaren abin da ya shafi sanyi, basir, ƙarfin maza da ƙarin ni'ima na mata da dai sauransu a cikin sauƙi. Sai ku tuntuɓe shi kamar yadda kuka saba akan lambobin waya 08033983219 da kuma 08083262748. Kana kuma ku ci gaba da kallon Tilawa TV a YouTube channel. Madalla da reshen da Sha'ibu Akarami mai ba da magungunan gargajiya zai samu a garin Makka.
أبي وأمي يا رسول الله.
Kamar yadda na bayani ran nan na ce, ko kuma eh na ba da shi, na ce ana sai da shi, muna ba da shi, amma in kin kira mu za ki mana bayani. In kina da aure za ki mana bayani shekarunki da 'ya'yanki. Idan ba ki da aure, kin taɓa yi ne ko baki taɓa yi ba, kima za ki mana bayani. Ba cewa muka sai kun fito, wato bayanin da za mu yi da ku shine zai nuna mana cewa quantity, yawan wanda ya kamata ku yi amfani da shi, shekaru, yawan 'ya'ya, an taɓa aure ko ba a taɓa aure ba. Wannan shine muke cewa idan an kira mu za a yi mana bayanin yadda abin yake, sannan sai mu san ga adadin da ya kamata ki amfani da shi. Ya yanki dan ya samu wajen wata 2 ko 3 ba mu samu kayan haɗin ba. To alhamdulillah, cikin Allah da yardarsa, ikonsa Allah, mun samu kayan haɗin kamar yadda kuka gani. Ba wannan kaɗai muke bayarwa ba, wannan shine sign ɗin, amma akwai abokanansa wanda ake haɗawa. Akwai abin da ake haɗawa da wannan wanda za a bayar, akwai wanda za a haɗa da wannan biyu, akwai kuma za a ƙara haɗa wani. Yanayin bayananku, ku fahimce ni, yanayin bayanan da za ku yi shine zai sa mu kala uku za a baku ko kala biyu. To kamar wanda suke ta kira, suke ta kira, in an haɗa ba zan iya kiyayewa ba tsakani da Allah cewa ga wanda yake min magana. Shi yasa nake bidiyo in tura, ga yanan dai an samar da shi ɗin kamar yadda kuke buƙata, sai ku yi mana magana, ku kira, ku yi bayani, sai a tura muku. Insha Allahu duk inda mutum yake a Afirka za a iya tura mishi. Kana Nijar ne, kana Ghana ne, kana Kamaru. Sannan in akwai wanda hanyar da zai isa gare ka, ma'ana shine kana da wanda zai karɓar maka a Najeriya ko kana da wanda zai karɓar maka a Nijar, duk muna da wakilai. Ghana da Kamaru muna nan har yanzu, ku yi haƙuri, ba mun manta ba ne. Muna nan muna ta duba wato yadda za mu tura kayan. Kayan akwai su, amma muna nan ne muna ta, mun samu wakilai a Ghana, akwai mace akwai namiji, kuma suna ji na yanzu haka. Ba wai mun yi shiru ba ne, a'a, akwai hanyar da muke so mu bi domin sauƙaƙa al'amarin su, mu samu sauƙi, mu ma mu samu sauƙi. In Allah da duk wanda yake buƙata ɗin sai ya tuntuɓe mu kamar yadda muka shaida. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.